والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ko zuwa kuke a samo injin nan wancan na masallaci? Ya tambayo shi. Eh?
To, a sani mutu ya gani mana ko ba
To, mai ta yi tunda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن سادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum. Cikin yadda Allah mai komai mai kowa, yau ma dai mun sake dawowa wannan wuri mai albarka domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce alam ya'tihim naba'ul ladzina min qablihim. Shin su waɗannan mutane labarin waɗanda suka gabace su, kamar mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Samudawa, bai zo musu ba? Wa qaum Ibrahim, labarin mutanen Annabi Ibrahim bai zo musu ba? Wa sabu Madayana, da mutanen Annabi Shu'aibu masu mugun awo, wal mutafikatun, da mutanen alƙaryar Ludu, ai ahluha. Atarum rusuluhum bil bayyinati, manzannin sun zo musu da hujjoji bayyanannu ƙarara, madadin su imani fakazzabuhum, sai suka kare ta, suka ce ƙarya ta kuke, ba wani manzanci. Ai ko Allah ya ce fa ko sai muka halakar da su. A gani sai aka halakashe su. Fa ma kana Allah liyazlimahum, Allah bai zan yana zalunta su ba wajen halakar zuwai, walakin kanu anfusahum yazlimuna, sai dai su suka zalunci kawunan su da kawunan su ta hawa saban Allah Tabaraka wa ta'ala. To mu ji.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Wal mu'minuna, mu'minai maza, wal mu'minati, da mu'minai mata da suka kololo gaskiya cikin imaninsu, ba'dhum, wani ɓangaren su, awliya ba'alin, suna son juna, wannan na son wannan, wannan na son wannan, saboda mi imani ya tara su. A gani tunda kawo suna son juna, ya amuru na bil ma'ruf, suna umarni a yaƙin alheri, a sadaka, a sada zumunci, a kyautata ma iyali, a kyautata ma makwata, a kyautata ma iyaye da matara kama da irin wannan. Wayan hauna anil munkar, suna hana tata, suna hana karta, suna hana lido da sauran ayyukan saban Allah. Wai qimuna salatu, suna tsaye da sallah, suna ba su ta cikin lokaci kuma da iliminta. Wayutuna zakatu, suna ba da zakka. Wai diuna Allah, suna bin Allah sau da kawahuwa, wa rasuluhu, suna bin manzon Allah sau da kawahuwa. Ulaika, waɗannan mutane ire-iren su, Allah ce sarhamuhumullah, da sannu Allah zai ji kansu ya sa su aljanna. Lallai inna Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala, azizun, faskararren sarki ne, ba abin da ke faskara tai akan isar da wa'adi ne da narko azaba tai. Sa'annan Allah hakimun, mai hikima ne, la la shay'an, baya aje wani abu illa fi mahallihi. Ko karatu ka ga ba da, ko sarauta ka ga ba da, ko kuɗi ka ga ba da, ya ba da inda ya cancanta, sai dai ya danganta ga mutumin da ya ba, ya aike da abin da Allah ya bashi ya gode mai, ko kuma ya mutunce ma Allah. Wa wa'adul lil mu'minina, wannan wa'adin samun lada ne ga mu'minai. Wa wa'idul lil munafiqina, narkon azaba Allah ce yake ambata ga munafikai maza da mata. Sai Allah ya ce
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.
Wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati, Allah ya yi mu'minai maza alƙawali, ya kuma yi mu'minai mata alƙawali. Alƙawalin mi? Yayi alƙawalin zai sa su jannatin aljanna. Allah ka sa muna cikin su. Aljanna nan da Allah zai sa mu'minai maza da mu'minai mata, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu guda huɗu na zagayawa cikin su, ba su kahewa, ba ɗauke ruwa aljanna. Khalidina fiha, kuma an kadara musu dawama ciki. Wa masakin da ɗai batun bai takin wannan ga wuraren zama masu kyau, ko ya nage da babu ina fi jannati adana, cikin aljanna zama na har abada. Abin da ya wannan aljanna daɗi, wa ridwanu minallahi, yadda Allah da za su samu cikin aljanna akabaru ta hi aljanna daɗi. Zalika huwa al-fawzul azim, wannan shine rabo mai girma wanda ya kowanne rabo girma. Allah ka samu na cikin waɗanda za su samu wannan rabo. Sai Allah ya ce:
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأويهم جهنم وبئس المصير.
Ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara, ya annabin Allah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ka yaƙi kafirai da takobi in sun ki musulunta. Wal munafiqina, ka yaƙi munafikai na cikin binni da munafikan ƙauye, bil lisani, da harshe, ka masu wa'azi, ka kawo masu hujja cikakka. Wa galul alaihim, ka kyauta, ka kaurara tsawa gare su, ka kyautata, ka tsananta zargi gare su. Bayan wannan, wa ma'awahum jahannama, makoma su dai ita ce wata jahannama. In ko wata jahannama ta zama makoma ga mutum bayan wannan rayuwa ta duniya mai wahala, mutum ya mutu ya koma lahira shiga jahannama, ai ko bi isal masiru, Allah wa daren makoma. Allah ka saba makoma mu bace. To mu je.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغنيهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يكن خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Waɗannan munafikai ya halifuna, suna rantsuwa billahi da Allah, suna cewa billahi allazi la ilaha illa huwa. Ma qalu, ba su faɗa abin da aka ga manzon Allah ba, aka ce annabi mutanen nan sun ce maka kaza, sun ce maka kaza, sun sassoki manzon Allah, sun yi mai kalmomi waɗanda ba su da kyau. Suka zo suka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ake. Kaga ranar munafiki kenan. Wala qad qalu kalimatul kufr, tabbas sun faɗi kalmomin kafirci, domin mu manzon Allah muka magana kafirci ne. Wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirce bayan musuluncin su wanda suke yi dama bayyane. Wa mu ala bima lam yanalu, sun yi mata ga abin da ba samu ba na kama manzon Allah wa mai mufatakin nabi bin nabi lailatul Aqaba. Ka gani, wa ma naqamu, ba su ankara ba, illa an aganahumullahu wa rasuluhu, sai bayan Allah ya yalwata musu, ya wadata su da manzon Allah, min farali, daga cikin falalatai, bilga na'im, ya ba su ganimomi, ba da shiddati hajatihim, ba suna da buƙatar dukiyai. Fa ayyatubu, in sun tuba da gabarin munafici, wa yuminu bika, sun yi imani da kai annabi 100 bisa 100, yaku hayrul lahum, yin haka shi ya zama alheri gare su. Wa an yatawallau, in suka bijire anil imani, gabarin imani, yu'azibuhumullahu, Allah zai azabtar da su azaban alima, azaba mai tsananin raɗaɗi, fi duniya, tun nan duniya a yaƙe su. Wal akhiratu, an koma lahira kuma Allah shi masa azaba bin nari, da wuta. Wa ma lahum fil ardi min waliyyin, bisa doron ƙasar nan duka, gaba da yamma, kudu da arewa, ba su da wani majibinci hafizuhum, wani wanda zai kare su daga azabar Allah. Sa'annan kau wala nasirun, wanda ba su da wani wanda zai kawo musu agaji yana su shiga halin kakani kai na azabar Allah. To sai Allah ya ce:
ومنهم من عاهد الله لئن آتينا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Wa minhu, daga cikin munafukai, ma ahada Allah, akwai wanda ke daura alƙawari da Allah, ya ce la in atana min faralihi, da zaran Allah ya ba mu wani abu daga cikin falalatai, lanu saddaqanna, lalle za mu ci gaba da yin sadaka, Duk wanda muka san ba shi da shi mu bashi, fakiri mu bashi, miskini mu bashi, marayu mu basu. Ka gani? Wala nakunanna, lalle za mu kasance mina salihin, daga cikin mutanen kirki. To mu ji.
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Sha nake son wada wannan magana ko falamma atahu min fadlihi, yanda Allah ya ba su sauƙi cikin falala ta ya ba su dukiya, madadin su yi wancan alƙawari da suka ɗauka za su ba fakirai, za su ba miskinai, za su yi kaza, za su kaza. A'a, da suka gare sun samu fahidu biyu, sai suka yi ruwa da wannan abu. Wata wallau suka ba da baya ga ma Allah da'a da manzon Allah. Wa mu'riduna, sana masu bijira akan wancan alƙawari, suka yi ridda anil Islami, akan musulunci. To mu ji.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Fa aqaba mun sai Allah ya abuna ya daƙile da su, ya dona can ƙarshen su nifaka na munafici, ya bibiye su da munaficin su, ya sanya shi fi ya tabbata fi qulubihim, cikin zakatan su, sun zanna da munafici kenan ila yawmil qawna, har ranar kiyama, har ranar alkiyama, ranar da za su haɗu da Allah, su munafikai ne. Saboda mi? Bima akala kullu, saboda abin da suka yi na alƙawalin Allah kuma suka saba ma wa'adu, na abin da suka alƙawali, wa bima kanu yakazibuna ko yakazibuna, saboda abin da suka kuma na ƙarya, suka ƙaryata addinin Allah. To mu ji.
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجويهم وأن الله علام الغيوب.
Allah ya ce alam ya alamu, shin munafikan ba sani ba, ba san cewa ba annallah, Allah madaukakin sarki, ya alamu sirram, ya san asirin su duka, duk abin da suke boya cikin zukatansu Allah ya sani, domin shi halicce su ya zukatan. Wani jawabin da abin da suke ganawa tsakanin su na muna namu manzon Allah da musulunci. Wa inna Allah, Allah madaukakin sarki, allamul ghuyubi, Allah mai yawan sanin gaibu ne, domin shi ya gaibu. Menene gaibu? Ma gaba anal iyan, duk abin da ya faku akan idanuwan mutane so mishi gaibu. To mu ji.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Allazina yalmizuna mudawwi'ina, su ne waɗanda ke bin suna aibanta mudawwi'ina. Ka gani a mutanafilin waɗanda annabi ke iba wani abu ya ba su bayan gani mai yaki. In an dawo yaki an raba, an ba kowane soja da dawakin sojoji, to sai annabi ya diba waɗanda ke mabukata ciki ko kuma waɗanda suke ƙoƙari, sai ya ƙara musu wani abu. To shi ne suke gulman manzon Allah, suna nuna shi da yatsa, suna yi da shi. Min almu'minina, daga cikin mu'minai wanda annabi ke ƙara mafi sadaka ta cikin sadakoki. Wallazina la yajiduna, da waɗanda ba su samu komai illa juhuda, sai dai kawai abin da suka yi na yaki. Ka gani? Wa yazharuna minhum, suna ba'a da manzon Allah da waɗanda annabi ke ƙara ma riba yaki. Allah ce sakharallahu minhum, Allah zai maida musu mummunan a aibanta da suke ba manzon Allah. Bai takin wannan walahum azabun alim, gare su akwai azaba mai tsananin radadi saboda suka da suke ba manzon Allah suna yi da annabi. Kamu.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Waɗannan mutane dai confirm Allah Maɗaukakin sarki wuta zai sa su, saboda sun ma annabi ba'a, wanda duk ya ma annabi ba'a Allah ya ma ba'a, saboda matsayin manzon Allah ga Allah. Allah ya ce ya Muhammadu, ya Rasulullah, astaghfara lahum, shin ka nema musu gafara Allah, aw la tastaghfir lahum, ko ƙyale suka baka nema musu gafara Allah ba. Ka gani? A tahairan an ba annabi zabi fil istighfari, waje musu istighfari, nema musu gafara da barin nema musu gafara. An ce annabi in ya ga dama ya nema musu gafara, in kuma bai ga dama ba ya ƙyale su. A gani? A Allah ya ce in sadaka gafir lahum 70 marratan, ya Rasulullah, tun sun maka ba'a, in zaka nema musu gafara sau 70, duk da matsayinka a wurin Allah, ballan ya gafiru Allah lahum, Allah ba zai gafarta musu ba.
Ya ai manzon Allah ai yayi karin haka ne. Kaga an ba Allah haushi kenan, an ba Allah takaici waɗanda suka ma annabi lalata. Annabi ya ce ka nema masa gafara Allah ko baka nema masa ba, Allah dai ba zai masa gafara ba. Ka gani? Sai Allah madaukakin sarki ya ce wallahu Ubangiji tabaraka wa ta'ala la yahdil
ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله.
To na kawo da gani wurin. Lan gafara Allahu lahu ko?
ذلك بأنهم
Yawa zalika wannan ya zo bi annahum kafaru billahi, sun kafirce ma Allah Tabaraka wa ta'ala, sun kafirce ma manzo Allah. Wallahu shi ko Allah la yahdi qawmul fasiqina, Allah bai shirye da jama'a fasikai. Wa hadha dalilun ala anna al-istihza'a bi ahli dini, wannan yana nuna mana irgili shegantaka yin ba'a ga ahlin addini kufurin kafirci ne. Wallahu shi ko Allah la yaghfiru, ba ya gafarta fa in yushrika bihi ko kuma an yushrika bihi an shirka da shi. To mu je.
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر. قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
Warhal mukhallafun waɗanda ba su bi manzon Allah wajen yaƙin Tabuka suna farin ciki bin makadin da zaman su, oho su te su ta taya an kashe su, su suka sani, mu dai muna nan zana wurin matanmu da ƴaƴanmu da dukiyoyinmu. To suna fita ta farin ciki da bi maqadihim da zaman da suka gida, ba su bi manzon Allah wajen yaƙin Tabuka. Suka zo na khilafa Rasulullah bayan manzon Allah ya tafi, wa karu suka kyamaci an yi jahidu su yaki bi amwalihim da dukiyoyinsu wa anfusihim da kawunansu, suka kyamaci su yaki da kawunansu da dukiyoyinsu fi sabilillah. Wa qalu sai ma ja suka yi wani ɓangare ce ma ɓangare, la tanfiru, kada ku fita ila jihadi wajen yaki, kada ku sake ku bi manzon Allah fil har cikin wannan irin garjin rana, ga rana ga yashi ga rashin abinci, ku bi annabi ku ta can ku halaka. Wa zai riƙa muku ƴaƴan, wa zai tsare muku matan, wa zai kula da dukiyoyinku? Allah ya ce Rasulullahi in sun ƙara ga maka irin wannan magana, kul ka ce masu naru jahannama, yo ai wutar jahannama da za ku shiga ashaddu har ita ta yi tsanin kuna fiye da rana, fiye da zuwa yaƙin Tabuka cikin rana, kuma an ce cikin azumi ne. Law kanu yafqahuna, da sun fahimci za haka to da ba su zauna ba suka ban manzon Allah duk da daraja ta ba ya tashi ta shi kadai, shi da ƴan jama'a kaɗan. To mu je.
فلا يضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce falara ku qalilan fi duniya, nan dai duniya su dariya kaɗan dan sun ga annabi ya yi tashi da jama'a ta yi mumine masu cikakken imani sun je wajen yaƙi, ga rana ga rashin abinci ga rashin abun hawa. To nan duniya an za su yi dariya mugunta to su yi dariya ya kaɗan. Wale ya buku in lahira ta zo za su yi kuka kasiran mai yawa, dan wanda aka saka jahannama zai yi kuka hawaye da su kai. Jaza'an wannan sakamako ne bi ma kanu ya kasu buwan game da abin da suka aikata na yi manzon Allah izgili da muminai. To mu je malam.
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa in raja'aka Allah, in Allah ya maido ka daga yaƙin Tabuka ka dawo gida lahiya lau, ka dawo ila da'ifatin minhum, daga cikin waɗannan munafikai da suka kibin kaurin yaki, fa sa'adunu ka za su zo su nemi izinin ka bilil khuruj ka fita ila ga zawatan ukhra. In wani yaƙin ya zuwa Rasulullahi, wannan dai ba mu samu zuwa ba, amma wani yaƙin za a tana da ai, in wani yaƙin ya zo ya Rasulullahi ai mu ke gaba, ai kaza ai kaza ai kaza. Kaga munafikai kenan ko? Allah ya ce fa qul lahum, ka ce masu lan takhruju ma'i abada, har abadan duniya ba za ku taɓa hita tare da ni mu ta yaki ba. Walan tuqatilu ma'i aduwan lakum, ba za ku ma taɓa yaƙa waɗanda suke maƙiyanku ba. Tunda dai rabetu bil qudi, kun yadda ku zanna gida a wala marata to sai shawara ku zani yaƙi kuka kiya, to yanzu ma har abada fa qaudu, ku ci gaba da zama ma alhalifina tare da masu barin hita yaƙi tare da manzon Allah, kama daga mata da ƙananan yara da wasunsu. To mu je.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
To Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala tusalli ala ahadin minhum, kada ka sake kai sallah ga kowane ɗaya daga cikin waɗanda suka ƙi bin kai ta yaƙin Tabuka. Mata in mutum ya mutu abada har abada ka kai sallah wuri dai. Sa'annan wala taqum ala qabrihi, wala taqum ala qabrihi, kada ka tsaya wajen kabarin shi dan ruhewa, ka je a ruhe ka tare da shi, a ruhe shi tare da kai, ko kuma ka je ziyara ka mai addu'a. Kada ka ɗaya daga cikin waɗannan munafikan. Dan mi innan wasu waɗannan munafikai kafaru billahi, sun kafirce ma Allah wa rasuli da manzon Allah, wa matu suka kau mutu, wa hum fasiqun, suna fasika ba su tuba ba. Ya zo cikin hadisin manzon Allah wanda aka samu daga Abdullah dan Umar, Allah shi kara masa yarda, ya ce innahu lamma tufi Abdullah bin Ubay, yayin da aka karɓi ran Abdullah bin Ubay ya mutu, ka gani ata ibnuhu Abdullah, sai dan shi ya zo, ya zo dama dan ya musulunta, sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, babana dai ga ta ya kai gargara, ina ganin dai mutuwa zashi, in ya mutu ina roƙonka an yi udi ka bashi kamisahu, ka bashi dabbarka wanda kake sawa. Ka gani liyo kafinahu, dan in mai likafani fi ciki, na san dai ko ba komai ya samu rahama Allah, wanda yayi aka likafani da dabban manzon Allah, taguwan manzon Allah, ya yake da samun rahama. Wa an yi sallah alai, kuma ina roƙonka kai sallah gare in ya mutu. Ba dawo kamisu, annabi ya ce in goga taguwai ka je in ya mutu ka mai likafani. Wa sallah alai, kuma ya ce in ya cika aiko mani. Da ya cika aka aiko manzon Allah, ya zo mai sallah. Lokacin da zai je mai sallah, Umar dan Khaddabi yana ta bori, yana ta faɗa, ya ce haba ya Rasulullahi, haba ya annabin Allah, haba ya hiyayyen halittu, yaya wannan mugun mutum wanda ya ci mutuncin musulunci, ya ci mutuncin ka, daga baya a zo a lalabe ka, ka bashi riga ka mai daraja a ruhe shi ciki, sannan kuma ka je wajen ruhe shi, haba ya Rasulullahi, mu dai ba mu so haka ba, ko da yake ba mu sani ba ko umarni ne daga Allah. Umar dan Khaddabi wanda gaskiya ke bi. To a nan ba mu ce annabin yayi laifi ko annabi ya ba da taguwa tai an yi likafani ga Abdullahi dan Ubayyu dan Salula, shi ko ke babban munafikin duniya gaba ɗaya. Duk wani munafiki Abdullahi dan Ubayyu ke shugaba nai. Annabi ya ba da riga tai aka mai likafani kuma ya je wurin sallah tai. Summa anna nabi sallallahu alaihi wasallama fa'ala kullu zalika, ya ba da rigai yayi sallai. Dan mi ta dai ba dan wata hikimar siyasa. Idan dan siyasa in ya cika dan siyasa, don da aka zo aka ce ma wani bai san ka, to sai lalabo mai shiga jiki ne, ko aka gaya mai ko ga abun ga jiki ne, ya gani gaba gadi baka so ne, to sai lalabo ka, lalabo ka ya mai shi naka. Ba duk wanda aka zo aka ce ma wane wane bai san ka ba, ka ɗauki gaba da shi, wannan bai cika dan siyasa ba. In dai siyasa ake kwararre wajen dan siyasa ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To annabi ya ce na yi wannan ne dan in daɗaɗa zuciya Abdullahi ɗanai, domin Abdullahi dan Ubayyu yana munafiki yana kafiri, dai shi ya tsallako ya bashi zo wajen manzon Allah, har ma ce shi zai kashe shi, ya ce ko ba je kashe shi ya Rasulullahi, annabi ya ce rabu da shi. Har dai aka kai haka. Shin wanda ya haka ya zo ne mai haka ba sai a mai ba? Shi ko Abdullahi dan Abdullahi dan Ubayyu dan Salula yana daga cikin manya-manyan sabon manzon Allah, kuma yana daga cikin masu gaskiya musulunci, kuma yayi kowa yawan ibada, kuma yayi kowa yayi wakilji. An ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kallama fi ma fa'ala bi Abdullahi bin Ubayyu, ya ba da labari game da abin da ya aikata ga Abdullahi dan Ubayyu, da ba da rigan nan da yi mai da raka shi wurin da za a bi shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai dan na ba da taguwata, dan na je wajen raka shi, wa ma yuguni anu qamisi, rigata ba ta wadatar da shi, sallah ta ba ta wadatar da shi daga azaba Allah. Nayi ne dan wani galari na siyasa. Annabi ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, in kuntu arju an yuslima bihi alfun min qaumihi. Abin da yasa naje wata manufa ce wadda ku ba ku gane ba. Shi dai Abdullahi dan Salula nan mai mutane ne. Mutanen nan sun daura gaba da manzon Allah, sai suka ga annabi ya ba da riga ce an yi mu shugaban su likafani, kuma ya je wajen ruhe shi. Sai nake su musulunta. Hakan aka yi kau mutum sama da 1000 sun musulunta. A gani? To mu je.
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Allah ya ce waɗancan munafukan ya Rasulullahi, Wala tu'jibuka amwaluhum, kada ka gansu da dukiyoyi da motoci da raƙumma da dawaki da jakuna da duk wani tarkace na duniya, kaga suna ta birkiɗa ciki nai. Wala auladun, kada 'ya'yan su burge ka su baka mamaki. Wab inna ma yuridu Allah, Allah yana nuhi an yi azaba mai azabtar da su bi hada 'ya'yan da duke fi duniya nan duniya. Sa'annan kuma ƙarshen al'amari wata zahaqu anfusuhum, ya cire rayukan su kafirun suna kafirai. Allah sauke. Sai Allah ya ce
وإذا أنزل سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القائدين.
Allah ya ce wa idza unzila suratu, idan aka saukar da wata sura, da'ifatun min alqur'ani, sura wani ɓangare ne cikin Qur'ani kamar inna adaina, kun ga aya uku ce amma sura ce. An aminu cewa ku yi imani da Allah, ku yi yaƙi ma'a rasuli tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka gamsu ita azanaka ulul iwli, ma'abuta dukiya, ma'abuta wadata, sai su lallabo ɗaya bayan ɗaya suna ta rasulullahi ina da uzuri kaza, a bani dama in zanna gida, ya rasulullahi ni ma ina da kaza, ya haka za su ta zuwa ɗaya bayan ɗaya. Ai min al munafiqina, daga cikin munafikai ko wa qalu, sai su ce ya rasulullahi zarna nakum ma'al qa'idina, ka yahe mana, kamar ka banni kai mana afuwa in zanna tare da wasu zama, ni ma in zanna cikin gari kada in ji yaƙin annabi ka ƙyale. To mu ji.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Radu sun yadda sun amince an yakunu su kasance ma alhawalifu tare da masu zama. Ka gani da masu zama fil buyuti cikin gidajen su, dole an yi shi'uru ma fi hadhihi qa'ada, ba tare da sun san cewa zama abu annabi ta yake ba kuskure. Ka gani wada ba ala qulubihim, Allah ya sanya wani iluri akan zakatan su, imani bai shiga. Ko musu la baka huna da ba su fahimta alheri bare su aikata shi ko su faɗai. Walau kanu yabqahuna, da suna fahimta alheri ko su aikata alheri ko su faɗai, la atadara kuma fi jihad, da sun rizki, da sun je wajen yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kana da imani, annabi ya ɗau masu ne da takubba ne da raƙuma ne ta yaƙi, kai kai zana gida, me za ka tsinta, me za kai? Annabin ya hito kai kaza na. Lakin rasul
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Lakin rasul, sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallazina amanu ma'ahu, da sahabbai ne waɗanda suka yi imani tare da shi, su kan jahadu suna yaƙi bi amwalihim da dukiyoyinsu, wa anfusihim da kawunansu, wa addu wajibal imani, sun ba da wajibcin imani. A gani Allah madaukakin sarki ce a gaya musu ulaika ire-iren waɗannan mutanen waɗanda ke bi da annabi, lahumul khairatu, suna tare da wani alheri duniya da lahira. Nan dai duniya Allah ya ba su izza, ya ba su ganima, ya ba su kalma madaukakiya, ita ce la ilaha illallah. Duk wanda aka ba kalmar la ilaha illallah ko cika mutum da ita ashi kenan da aljanna ne inji annabi ko. Wa bil akhirati, an koma lahira kuma lahumul jazaa'ul awfa, suna da cikakken alƙawalin da Allah ya musu na aljanna. Wa ridwanu min Allah, kuma ga yadda Allah da ta nake an hada alheri gaba ɗaya an dunkule shi, Allah sa muna ciki. Wa ulaika, Allah ce ire-iren waɗannan mutanen humul muflihun, su ne masu samun babban rabo. To mu
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
A'adda Allahu lahum jannatin, Allah ya masa tanadin aljanna, mu'mine maza da mata ba, Allah ka sa muna ciki. Allah ya masa alƙawalin aljanna, alƙawalin Allah ko ba shi tashi. Aljanna nan da za a sa so da Allah ya masa alƙawali, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramuna zazzaga guda huɗu, da ƙoramar giya, da ƙoramar zuma, da ƙoramar madara, da ƙoramar ruwa. Khalidina fi, an kaddara musu dawama ciki. Zalika al-fawzul azim, a sa mutum cikin aljanna ya dawama ciki, wannan shine babban rabo. To mu ji.
وجاء المعاذرون من الأعراب ليوزن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Waja al-mu'azziruna, masu neman uzuri suna zuwa min al-arabi, daga larabawan ƙauye, jam'u arabiyun, larabawan ƙauye, ko musu kanul badiya, su ne masu zama cikin bukkoki can dawa, kawai Madina suke. Jawo ila nabi, suna zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, li yu'zina lahum, dan annabi ba su izini fi da kudu su zanna gida kasu bi manzon Allah yaki. A gani Allah ce wa qa'ada allazina kazzabu Allah wa rasulahu, wannan suka karyata Allah, suka karyata manzon Allah, suna zama, ka gani, cikin gidajen su ba su bin manzon Allah. Allah ce sai yusibuhu allazina kafaru minhu azabun alim, lalle waɗanda suka kafirce mu Allah wata azaba mai radadi za ta same su. Duk wanda kafirce mu Allah ya kafiri, ya mutu kafiri, azaba za ta same daga Allah Tabaraka wa ta'ala, dawwamamman azaba mai radadi. Allah ka tsare mu. Da Allah ya ce
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله. ما على المحسنين من سبيل. والله غفور رحيم.
Allah ya ce amma wajen rashin bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yaki, masu lahi akwai waɗanda ba su da lahi, laysa ala dha'afa, waɗanda suke sun tsuwa shekara 70 zuwa 80 zuwa 100, in ba su bi manzo Allah yaki ba, ba su da laihi. Wala alal marda, waɗanda ba su da lahiya, kala amma kaman makafi da kutare da kumama, in ba su bi manzon Allah yaki ba, ba su da laihi. Wala alal ladzina la yajiduna ma yunfiquna, wanda gashi yana son ya ta yaƙin, ba dokin hawa, ba abin da zai ci ko da mil ɗaya ne, bai da sisin kwabo, bai da komi, amma ga zuciya ta cika da imani baƙil, har ana so abin manzon Allah yaki, ba su da harajin laihi. In an ta yaƙin ba su da wannan takallafu anhu. Idza nasahu lillah, idan suka nasiha dan Allah wa rasuli da manzon Allah, fi halin qudihim, wajen halin hitasu. Ma alal musinina min sabilin, ba wani laihi ga masu kyautatawa bi zalika da haka, ai ba wata dariqa mu'akazatan, hanyar da za a kama su da laihi, domin ga dalili ko. Wallahu gafurun, Allah mai gafara ne gare su tunda suna da uzuri, sa'an nan ka Allah rahimu mai jin kai ne minhum gare su. To mu je malam.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
To inna masabilu shine ko inna masabilu, inda laihi yake waɗanda za a
ولا على الذين.
Wala alal ladina, wayannan babu laihi ga waɗanda idza ma atauka, da zaran sun zo maka, litahmilu, dan ka ɗauki nauyin su. Annabi, mun zo ba mu da sisin kwabo, ba mu da abinci, amma mun zo ka ba mu dokin hawa, ka ba mu takubba, ka ba mu masu, ka ba mu sulke, ka ba mu guzuri dan mu tai yaki. An ce waɗannan mutanen su guda bakwai ne daga cikin mutanen Madina. Suka zo wajen manzo Allah suka ga mishi wannan magana. Kulta, sai kace, la ajidu ma ahmilukum, ni ba na da abin da zan taimake ku in ba ku ku ta yaki zuwa da dawowa. Ya shi ma annabi wani bisa ta da babu ko wannan cewa babu ga annabi ba wai na ƙasashe aka bidan shi talauci. Amma wani ne, wani mawaki ne mai kirari yana cewa da amina mai ado da talauci, shi talaucin bai damu ne ko talauci bai damu manzon Allah. Gare mu talauci yake illa, ga annabi ba illa ba ne. To sai kace ba ni da abin da zani ba ku, kace wasu ba ni da abin da zani ba ku. Tawallau, suka koma, wa ayunuhum, idanuwansu, tafiru, sun cika suna gudana, mina dami, daga hawaye, dan takaici ya kama su, za a ji yaki a samo riba ko a shahada, amma su ba ɗaya daga ciki, sai su koma suna ta kwalla huzunan nan suna dan takaici, Allah ya jidu ma fi kuna, dan ba samu abin da za su ci ba fil jihad, wajen yaki. Dishin zuwa yaƙin nan to sai ba su takaici, su zo suna kuka, wanda suka zo wajen shi ma babu. A gani sai Allah ce inna masabilu.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Inna masabilu, ka gani, ai kawai laihi yana nan, alal ladina yasta'zununaka, ga waɗanda ke zuwa suna neman izinin ka wajen su zauna ba su je yaƙi ba, amma kuma komi ya jiro su, wa ma'agan yawo mawadata ne, ga wadata, ga komi, ga dawaki, ga suluka, ga takuba, ga komi, ga abincin a ci aje a dawo. Radu, sun yadda, An yakunu ma alhawalifu, su zanna tare da waɗanda ba su je yaƙi ba. Wada ba Allahu ala qulubihim, sai an ya toshe zuciyarsu, Allah toshe zuciyarsu, ya zai imani bai shiga fam la ila alamuna, ba sani ba, ba san abin da za a samu ba, ko shahada ko ganima. A gani to mu je.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من خبيركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ya tazuruna ilaikum, in kun dawo yaƙi ya Rasulullahi da kai da muminai, waɗannan munafikai za su suna yanka uzuri ilaikum zuwa gare ku, idza raja'tu, in kun dawo ilaihim gare su. Allah ce kullum ka ce musu ya Rasulullahi la ta'tazuru, kada ku yanki uzuri, kada ku yanki hanzari, lan nu'minu lakum, ba za mu taɓa yin imani da ku ba, ba za mu taɓa gaskata ku ba, dan ku munafikai ne. Kada na wa'ana Allahu min abarikum, tabbata Allah ya bulguta wani abu daga cikin labarin ku ya ba mu labarin halin ku. Wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu, da sannu Allah zai gwada halin ku da manzon Allah za su gwada halin ku, su ga kowa ya gane ku munafikai ne ba mutanen kirki ba ne. Ko yanzu ko gobe daga nan har ranar tashi alkiyama, duk abin da mutum zai yi dan Allah, duk abin da za kai kai dan Allah, abin da duk za ka yi in ba dan Allah ba sai mutane sun gane ba dan Allah kake ba, ko da magoya bayan ka ne. A kwana a tashi, a kwana a tashi, tunda mutane ba dabbobi ba ne marasa magana. In dai ba dan Allah kake ba, wallahi sai an gane ba dan Allah kake ba, kuma sai mutum ya ji kunya. Duk abin da mutum zai yi dan Allah, a gani, to Allah zai fara al'amarin ku da manzon Allah. Summa turadduna, sannan a maishe ku in alkiyama ta zo ila alim, shine ko ila alimul gaibi, zuwa ga Allah masanin gaibi wa shahadatu da abin da ke sarari, ai shine Allah ko. Shi kuma Allah an je fa yunabbi'ukum, sai ba ku labari ɗaya bayan ɗaya, bima kuntum ta'malu, da game da abin da kuka san kuna aikatawa, kuma ya saka muku akai. To mu.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأويهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
Waɗannan munafikai sai khalifuna billahi lakum idan qalabtum, idan kun dawo daga yaƙin Tabuka za su lalabo suna rantsuwa billahi allazi la ilaha illa huwa, a kaza kaza kaza, gashi litu'ridu anhu, ka gani, dan ku bijiro gare su bi tarke mu'ataba, ku bazargin su. Allah ya ce wa annabi in sun zo ga da za ku fa'aridu anhu, ku kawo da kanku gare su, munafikai ne. Innahum su waɗannan rijisun qazanta ne, qazarin qazanta ne, alwasu Dauda ne. Wa ma'awan baitakin wannan in sun mutu mako musu jahannama, in ko jahannama ta zama koma, wannan shine jaza'an sakamako mummuna, kuma ya tabbata bai makanu ya kasu buna game da abin da suka zan suna aikata wani munafici. To sai Allah ya ce
يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضي عن القوم الفاسقين.
Waɗannan munafikan har yau dai ba za su baku ba, halifuna lakum, za su yi rantsuwa gare ku, rantsuwar da suke yi litar razau anu, dan ku yadda da su, billahi lazi la ilaha illa huwa, ni dai kaza hana ni kaza, sai ku yadda da su ku mai shi su cikin ku. Allah ce fa in taradau anhu, ha in sun lallashe ku kun yadda da su, to kun yi aikin da ba shi ba ne. Fa inna Allah la yarda, shi dai Allah ba zai yadda ba, kuma bai yadda anil qawmil fasiqina, Allah bai yadda da mutane fasikai. Kenan tunda Allah bai yadda da su ba, wala yanfa'u lakum, ku don kun yadda da su ba wa ta fa'ida, ba wani amfani tare da hushin Allah. Allah na son mutum kuna hushi da shi, hushin da kuke da shi yana cutar da shi. Allah bai son mutum ku kuna so nai, soyayya ku ne mai amfani ba tai ba tai. Sai Allah ya ce
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم.
Allah ya ce al'arabu, larabawan ƙauye, ahlul badawi, mutanen ƙauyuka, larabawan ƙauye, sawa'un daɗa min al'arabi, daga larabawa ne, aw min walihim, ashaddu kufran, larabawan ƙauye su suka yi tsananin kafirci. Larabawan ƙauye Madina Sun yi tsananin kafirci wa nifaqan, kuma sun yi tsananin munafici fiye da munafukan da ke cikin garin Madina. Saboda mi? Saboda wautarsu, suna ƙauye ga wauta, wa gilzu diba'in, kuma ga kaushin ɗabi'a, wa budihim, kuma ga nisanta su an sama'il Qur'ani, inda annabi ke karanta Qur'ani su suna ƙauye ba saurari. A gani wa ajadaru, kuma su suka yi cancanta Allah ya alamu hududal ma anzalallahu, ba za su san abun da iyakokin Allah ba, dokokin Allah, ala rasulun dora akan lokaci akan manzo nai, min al-ahkami, na daga hukunce hukunce, wa shara'i, da shari'o'i, libodihim, saboda nisanta su daga majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alimun, Allah madaukakin sarki masani ne ga halki ga halitta ta, hakimu, mai hikima ne cikin ayyukan da yake. To sai Allah ya ce ni.
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم.
Wa min al-a'rabi, daga cikin larabawan ƙauye akwai manyan take su ma yunfiqu, akwai wanda ke ɗauka abin da yake cewa fi sabilillah magarama, kamar tara aka mai garamatan tara, alƙali ya ce ka kawo kaza, ka gani ko su rana kuma yana ganin yayi hasara kurun, ba wani abu can wanda zai samu lahira. La'annahu, saboda mi haka nan, la yarju sawabahu, bai ƙauna samun ladan Allah, bai ma sa ana samun ta ba, bal yunfiquhu khawfan, kawai yana ce da dukiya tai dan jin tsoron kada a fada mai da yaki. Su ne mutanen Usudu da Gadafanu, wasu kabilu Larabawa ne, Yahudawa ne. Wa yatarabbasu bikum dawar, kuma kullum suna jiran wani mugu abu saka gare ku ya Rasulullahi, kai da mutanenka. Allah ce rabi da su ya Rasulullahi, alaihim da'iratu sawi, wato su mummunan azaba za su sauka mawa, su za su ga mugu abu saboda sun ha'ince ka, sun ha'ince Allah. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne li aqwalil ibadi, li aqwali ibadi, ga maganganun bayi nai. Sa'annan Allah hakimun masani ne, a alimu masani ne bi af'alihim, da aikin da bayi ke yi Allah sani. To tunda Allah sani, shin a daidaita wanda ke karatun Qur'ani da wanda ke sauraron waƙa, ko yana waƙai ko yana kallon fina-finai, a daidaita shi da shi wannan? Ba a daidaita. Wa min al-a'rabi.
ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول. ألا إنها قربة لهم. سيدخلهم الله في رحمته. إن الله غفور رحيم.
Wa min al-a'rabi, daga cikin larabawan ƙauye ba duka suka taru suka lalace ba, akwai man yuminu billahi wal yawmil akhir, akwai wanda ya imani da Allah kuma ya imani da ranar lahira, ka Juhaina da Muzaina, su ma kabilu ne. Wai da kizo ma fi kuma sun ɗau abin da suke ciyarwa fi sabili cikin tafarkin Allah, sun ɗauke shi qurbanin ibada, abin da ke kusantar da su ga Allah, wato qurbanin inda Allah, ibada ce zuwa ga Allah. Wa wasilatu ila salawatun, kuma wasila ce, matakala ce zuwa ga addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ala, ku saurara, innaha, wannan abin da kuke ciye zuwa, qurbatan, ibada ce, ibada ce lahum, gare su. Ka gani inda hu a wajen Allah, kuma a kwana a tashi sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, Allah zai sa su cikin rahama tai. Inna Allah, lalle Allah gafuru, mai gafara ne li ahli da'ati, ga masu mai biyayya. Sa'annan Allah rahimu, mai jin kai ne gare su. To sai Allah ya ce
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ذلك الفوز العظيم.
Allah ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, marigaya na farko kama daga muhajirai mutanen Makka da suka biyo manzo Allah zuwa Madina, wal ansari da mataimaka su ne mutanen Madina, man shahida Badar, wanda ya attending din yaƙin Badar, ko dukkan sahabban manzon Allah, wallazina taba'uhum, da waɗanda ke biye da su suna ɗabbaka ibada irin tasu, ila mil qiyamah, har zuwa ranar tashi alkiyama, bi sanin suna kyautatawa fil amali, cikin aiki. Su kan waɗannan sun ji daɗi domin radiyallahu anhum, Allah ya yarda da ibada da suka yi mai, waradu anhu, su ma sun yarda da ladar da Allah zai ba su. Ka gani, Allahumma ja'alna minhum ko. A'adda lahum, Allah ya tanada musu jannatin aljanna Tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu na gudana cikin aljannan nan, khalidina fiha abadan, an kaddara musu dawama ciki har abada. Zalika, a saka mutum cikin aljanna a kule har abadan duniya sai cikin arziki, wannan huwa al-fawzul azim, shine babban rabo. Allah ka samu samu.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمونهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Wa min ma kawlakum ayyuhal mu'minuna, waɗanda ke gefen ku ya ku mu'minai, min al-a'rabi, kama daga larabawan ƙauye nan ma munafiquna, akwai munafikai. Wa min ahlil Madina, daga cikin yan binnin Madina ma su ma munafiquna, akwai munafikai. To a wannan lokacin fal madinatu asimatul Islami, Madina ita ce da kwatan musulunci duk duniya. Duk duniya, duk inda ka musulunta, kamin musulunci ya kari, kamin a ci maka da yaƙi, in ba Madina ka dawo ba to musuluncin ka bai ba. Nan ne asima, nan ne da kwata. Wa gairi ha, duk garin da ba Madina ba to mai bin Madina ne. Ka gani? Sai Allah ya ce daga cikin mutanen Madina ma maradu Allah ne faki, akwai waɗanda suka kware akan munafici, akwai ƙwararrun munafikai nan ciki, saboda in binni ne ba a iya ganewa. Allah ce la ta'lamu, kai annabi baka san su ba, da kai da mutanenka ba ku san su ba. Allah ya ce na hadu mu na alamu, mu mun san su, in ji Allah. Kuma tunda mun san su, kai baka san su ba, ƙyale su. Sannan azabuhum marratayn, da sanu za mu azabtar da su kashi biyu, bil fariyati, mu kunyatar da su nan duniya, aw liqatil, ko kuma a kashe su wajen yaki tun nan duniya. Bai take wannan su mutu, wa azabul qabr, ga azabar kabari. Dan shi kabari kun san ba lahira ba ne ko, shi zango ne, zango ne daga nan shikenan, duk wanda aka kai cikin kabari bai kara dawo. Su mai raduna fil akhirati, illa ta zo sa'annan a maishe su ila azabin gali azimin, zuwa ga azaba mai girma mai tsananin radadi, ita ce wutar jahannam. Ka gani, ashe kenan duk mutum munafiki ne, ko me yake da wayo, munafiki ga wayo ba a iya gane, amma Allah san shi. Ka gani? To mu je.
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Wani ɓangaren kuma a tarafu bi zunubin, sun yi furuci, sun yadda da cewa su masu zunubi ne, saboda ba su bi annabi sallallahu alaihi wasallam ba zuwa yaƙin Tabuka. Waɗannan khaladu amalan sallah, sun cuɗa kyakkyawan aiki, wa jahadihum qawla zalika, da can sun yaki, ka gani? Wa akara sayyi'an, wancan kuma aikin shi kuma mummuna ne. Wan khalfahum shine zaman su suka kibi manzon Allah zuwa yaƙin Tabuka. Asallahu an yatuba alaihim, to wannan ana kyautata tsammanin nan kiris Allah zai karɓi tubar su. Inna Allah, lalle Allah tabaraka wa ta'ala gafurur rahimun, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. To mu ji.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلواتك سكن لهم والله سميع عليم.
Allah ya Rasulullah, khuz, karɓi, min amwalihim, daga cikin dukiyoyinsu, ka karɓi sadakatun sadaka, ka karɓi sadaka wurin su saboda wancan dan lahi da suka yi. To dahiro, ka tsarkake su, wato zakiyum, ka tsaftace su, biha, da wannan karɓar da kai na sadaka. Ka gani? Sai annabi ya ce to tunda Allah ya ce a yaka ko kowa ya kasa dukiyar shi uku, sai mutum yana da miliyan 30 sai ya kasa uku, sai annabi ya ɗau 10, wata sadaka ba sai ya ba ta sadaka ga miskinai da fakirai. Wa sallu alaihim, Allah ya ce ma annabi kai masu addu'a, ka roƙa musu gafara. Inna salawatuka, lalle addu'a ka rasulullahi, sakanin kwanciya hankali ce, rahama ce, samun natsuwa ce, lahum, gare su. Ka gani? Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne, Allah masani ne. Sai Allah ya ce
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Alam ya alamu, shin ba su san cewa ba, annallaha, Allah Tabaraka wa ta'ala, huwa ya qabalu tawbata, shike karɓar tuba, an ibadihi, ga bayi ne maza ko mata, na binni ko na ƙauye, wai akuzo sadaka ta, kuma yana karɓar sadaka shi ba da lada wanda aka yi dan Allah. Wa anna la, ko ba san cewa ba ne Allah, annallaha, Allah madaukakin sarki, huwa tawwab, shine mai yawan karɓa tuba, ala ibadihi, ga bayi ne.
Ka gani, arrahim kuma mai jin kai. To mu je.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Wa kullum ka ce musu, ko kuma ka ce mutane gaba ɗaya masu cuɗa kyakkyawan aiki da mummuna, i'malu, ku yi ta aikin ku irin yadda duka ga dama, fasayar lawa amalakum, Allah zai ga aikin kuma ya nuna mutane aikin ku, inda Allah kuke yi nuna muku dan Allah kuke, in kuma ba da Allah kuke yi nuna ma jama'a ba da Allah kuke yi ba. Haka nan manzo Allah ma, haka nan mu'mine ma, ko su turaduna, kuma a kwana a tashi za a maishe ku, in alkiyama ta zo za a maishe ku ila alimul gaibi, zuwa ga Allah masanin gaibu, wa shahadatu, da abu da ke sarari, ai shine Allah ko shi kuma Allah kun koma wurin shi ko yana kun sai ba ku labari ɗaya bayan ɗaya bima kuntum ta'maluna, game da abin da kuka zan kuna aikatawa, ko yajazikum bihi, kuma Allah shi muku sakayya da irin wannan. Sai Allah ya ce
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
To wa aka nuna wani kuma ɓangaren murjauna an jinkirtar da su akan tuba la'amri la zuwa lokacin da Allah zai ce aka fi tuba su bai ma sha a gaban da ya su, in ma ya azabin ko da ya musu azaba ya kashe su ba tare da sun tuba ba, wa in ma ya tuba alaihim, ko kuma Allah ka su mutu ya karɓi tubar su, duk da ɗaya ne ga Allah, ba mai ce mai dami. Wallahu alimun, Allah masani ne, hakimun mai hikima fi sulli cikin ayyukan da yake. To mu ji.
الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون.
Wallazina takazu masajidar rilalan, da waɗanda suka riki masallacin cutar zuwa wa kufarin da kafirci, wa tafariqan bainal mu'minina, da raba kawunan mu'minai, wa irsadan da zaman dako liman haraba Allah wa rasuluhu, ga wanda ke yaƙa Allah da manzon Allah min kauli tun gabanin wannan. Wala ya kunna, lalle za su rantsi yin aradana ba komai muke ni ba da wannan abin ila husna, face abin kirki. Wallahu shi ko Allah ya shahadu, yana shaide, yana da halarce, innahum lakadibuna, lalle su ƙarya suke. La takun fi abada.
لا تقم فيه أبدا. لمسجد نسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
Allah ya ce ma manzo Allah hir la taqum fi abadan, kakka zauna cikin wannan masallacin har abada. La masajidun usisa ala taqwa, lalle masallacin da aka gina shi akan tsoron Allah min awwal yawmin, tun farko, a haƙu shi cancanta an taquma fi, ka shiga ciki kai sallah. Fi cikin wannan masallacin rijalu akwai mazaje yuhibbuna, waɗanda suke so an ya tadahharu, su tsarkaka. Wallahu shi ko Ubangiji yuhibbul mutatahhirin, Allah na son masu neman tsarkaka, Allah ka sa mu cikin su.
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هير فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين.
Afa ma usisa bunyanuhu ala taqwa, masallacin da aka gina halasashin shi akan tsoron Allah, muhafata min Allah, dan tsoron Allah a shiga ibada Allah ciki, raja alirwan, ana neman ana ƙaunar yadda Allah, khairun shi ya zama alheri, amma a shi ya zama alheri, amma usisa bunyanu ko wanda aka yi foundation din gini ne ala shafa zurfin, akan gefen wani rami, harin wanda ya kusa ya turza da mai ginin, a gani fa an harabi ya rubza da shi fi nari jahannama, cikin wata jahannama. A wancan shi ya zama alheri.
Wallahi Ubangiji la hadil qawmal zalimin, Allah bai shirya da mutane azalumai, ma'ana na sa su cikin wutar jahannama kenan.
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم.
Wala yazalu bunyanuhum allazi banaw ribatan, duk ginin da aka gina akan shakka akan kokonto ba zai gushe ba fi qulubihim cikin zukatansu, illa an taqata'a qulubuhum, face sai ya yanke zukatansu bi an ya mutu, waɗanda suka ginin su mutu. Wallahu alimun, Allah masani ne akan abin da halitta shike ciki, Allah hakimu masani ne cikin ayyukan da yake. Sai Allah ya ce:
إن الله اشتري من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفي بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalihim. Allah ya yi ciniki, ya sai rayukan mu'minai su dukiyoyin mu'minai, kuma suka sai da mai bi an yauzalu har suka baza dukiyoyinsu da kawunansu fi dati wajen da'a ga Allah da manzon Allah, kamar a ta yaki. Shi kuma Allah abin da ke cinikin bi anna lahumul jannata, zai ba su aljanna. Cinikin kenan, ka miƙa ma Allah rayuwarka, ka miƙa ma Allah dukiyoyinka, dan Allah shi saka aljanna. Kai aljanna kake buƙata kurum. Bi anna lahum aljannata, ya zai ba su aljanna. Yuqatiluna, suna yin yaki fi sabilillahi dan ɗauka kalmar Allah. Wa yuqtaluna, wa yuqtaluna, ko su kashe ko a kashe su. Don mutum ya ce yaƙi ɗayan biyu, ko dai dawo gida da ganima ko kuma can ya yi shahada. Wa'adan alƙawali ne alaihi ga Allah, hakan kuma adan Allah gaskiya ne. Allah yi wani alƙawali, wa'adan Allah alƙawali Allah gaskiya ne. Alƙawalin shi na nan fitowar ta cikin littafin Attaura na Yahudawa, wal Injili shi na nan cikin Bible na Kiristoci, wal Qur'ani ka hamma cikin Alƙur'ani na littafin. Wa kullu ummatin umirat bil jihad, duk al'umma da aka umarta da jihadi, wa wa'atta alaihi aljannata, an alƙawarta mata aljanna. Aw kullu ummatin alimat hadha al'ad, ko kuma duk al'umma da ta san wannan wa'adin na Allah. Ka gani, wa hadhihi ummata li subutihi. Ka gani, wa ma awfa bi ahdi, wa Allah cika alƙawali, wa cika alƙawali fiye da Allah? Ai la ahadan, baka taɓa samun mutum ɗaya awfa min wanda ya Allah cika alƙawali. Fastabshiru, ku mu'minai, ku yi farin ciki, ku yi imani, albishirinku bi bai ikun da cikin da kuka sai da ma Allah dukiyoyinku da rayukanku, shi kuma ya ba ku aljanna. Wa zalika, wannan ciniki tsakanin Allah da mu'minai, huwa al-fawzul azim, shine babban rabo, abin da ake nema. To mu ji.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
At-ta'ibuna min ash-shirki, kaga masu tuba daga barin shirka suka koma bauta ma Allah shi kadai. Kaga waɗanda suka tuba daga munafici suka koma musulmin kirki. Ka gani, al'abiduna, da masu ibada waɗanda ke yin ibada suna tsarkakewa dan Allah, ba dan wata manufa ba. Alhamiduna, masu godiya ga Allah akan ni'imar da ya musu da sun musu kilga ba ta kilguwa. As-sa'ihuna, masu azumin nafila, jehi je suna azumin nafila. Ka gani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sayahatul ummati, wato yawon shakata na al'ummata, as-sawm shine azumi, sayaha shine yawon shakata. Masu yawon shakata ana ce musu sayyahuna, amma da larabci. To masu yawon shaƙatawa cikin al'ummata su ne masu azumi. Ka gani, arraki'una, masu yawan ruku'u, as-sajiduna, masu sujada kenan, almusalluna, masu yawan sallah, al'amiruna bil ma'ruf, masu umarni a aikin alheri, wannahuna anil munkar, suna kwaban mutane, suna jan kunun mutane akan barin aikin munkari.
Wal hafizuna, ba masu tsarewa tsuratsun li hududillah, ga iyakokin Allah, hukunce hukuncen Allah, bil amali ba suna aiki da su. Suma amara nabi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni ya ce wa bashirul mu'minina. Ka gani, kayi ma mu'minai bushara, kayi ma mu'minai bushara. Allah ya umarci manzon Allah ya ce annabi kayi ma mu'minai maza ko mata bushara, waɗanda aka siffanta da wannan siffofi, ya musu aljanna, kai musu bushara bil jannati, da aljanna. Sai Allah ya ce mi?
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Allah ya ce ma kana lin nabi, bai kamata ga manzon Allah, wallazina amanu, da waɗanda suka imani, duk ba kamata gare su an ya tagafiru lil mushrikin, su nemi gafara Allah ga mushrikai wanda suka rayu mushrikai suka mutu mushrikai, a koma ka nena musu gafara Allah. Dada walau kanu ulu qurba, ko da ƴan uwansu ne na kud da kud, zu qarabatan, ka Abi Talib, kama Abu Talib amman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib shi ne manzon Allah, saboda manzon Allah an yi ma Abu Talib cin mutunci iri iri, ta ya ba da manzon Allah a kashe a bashi wani ɗa, ya ce kuke saka kari dan wani ai bai zama wurin wani abadan duniya. Ka gani? To kaga da ya cika ba imani, wala sa gafiru lahu, annabi bai nema gafara gare ba. Wa kazalika sa'irul mu'minina, haka nan sauran mu'minai, nuhu an hane su an zalika, kana mu'mini wancan kafiri ne ka roƙa mai gafara Allah wajen wa? Ka gani? Min ba'd ma ta bayyana lahum, bayan al'amari ya tabbata gare su qarara annahum, su waɗannan mutane ashabul jahim, yan wutar jahannama ne. To.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Wa ma kana istighfaru Ibrahim, istighfarin da Annabi Ibrahim mai ma baban shi Azara bai zamo ba illa an mau'idatun, face dan wani wa'adi wa'adaha ya wa'ata ta iyahu shi, inda yake sa su astaghfiru laka rabbi, baban mu Azara, da sanu zan roƙa maka gafara Allah Ubangiji na. Shi ma abin da yasa Annabi Ibrahim yayi wannan da za a musulma yana ƙaunar kahin ya mutu zai musulunta. Falamma ta bayyana lahu, yana al'amari ya bayyana ga Annabi Ibrahim cewa baba ne kafiri ne, makiyin Allah ne. Ka gani, bi mauti Allah kufru, zai mutu yana kafiri. Tabarra aminu, sai Annabi Ibrahim ya kukuta ba uba, sai bai mashi istighfarin. Inna Ibrahim, lalle Annabi Ibrahim kakan annabawa, la'awahu, lalle mai yau mai da al'amura ne ga Allah. Ka gani, Halimu, sannan mai juriya ne, mai haƙuri ne akan cutar wadda kafirai suka mashi, shi Annabi Ibrahim. To sai Allah ya ce
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هديهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم.
Wa ma kana Allah li yudilla qauman, Allah bai zan zai batar da wasu jama'a ba, idza hada ba'da idza hadahum, bayan ya shirye da su lil Islami, ga musulunci, hatta yubayyana lahum ma yattaquna, sai ya bayyana masa abin da za su kare kawunan su min al'amali, daga aiki. Fala taquhu, sai zama ba su kiyaye shi ba, fa yastahiquna al-idlal, sai su cancanci batar zuwa, sai Allah ya batar da su. Inna Allah, Allah madaukakin sarki, alimun, masani ne, bi kulli shay'in, ga dukan komai. To mu ji.
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Inna Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala, mahalicin komi, mahalicin kowa. Mulku samawati, mulkin samai, wal ardi, mulkin kasai, lahu, na Allah ne, ba mai anini ciki. Saboda haka yuhyi, Allah shike rayawa, wa yumitu, Allah shike kashewa a lokaci yayi. Ko mu'mine, wa malakum, ba mi ke gare ku, min ba ku da wani min dunillahi, bai cin Allah, min waliyin, wala wani waliyi wanda zai cece ku ya kare ku daga azabar Allah, wala nasirin, ba ku da wani mai kawo muku agaji, yamna'ukum an razadihi, wanda za su taimaka muku wajen batarwa tai. Wala tunasaru, kun tabbatar da taimako agaji bai zuwa daga kowa, wala mu'awanatan, wala taimakawa, illa min, sai daga Allah, saboda kuna da imani. To mu je.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين تبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم، من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم.
Laqad taballahu, tabbas Allah ya karɓi tuba, ya dawo da tuba Allah nabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal muhajirin da mutanen Makka wal ansar da mutanen Madina allazina tabu wadanda suka bi shi fi sa'atul usrati, halin kunci. A gani halin kunci shine yaƙin Tabuka. Ya zama saboda kunci kana rajulani mutum biyu, soja biyu, saboda yunwa ya kata simani tamrata, suna raba kwarar da bino guda, wannan ta ɓangare, wannan ta ɓangare, a hakura. Wal asharatu ya ataqibuna alba'ira, mutum 10 sun dogara ga raƙumi guda saboda babu abin hawan. Mutum 10 sun yi layi, in wannan ya hau an taɓa tafiya da shi kamar nan zuwa dam, sai ya sabka, sai wannan ya hau a kai shi can wajen bayan dam, sai wannan ya hau daga nan a yi ta tafiya. Babu abun, ga tsananin rana, hatta sharabul farsa aka kai ga soke raƙumi a sharo da ke cikin cikin shi. Kun san raƙumi cikin cikin shi akwai na ɗan tanki wanda yayi ruwan aka yi doshi kalkalkal yake, to sun sa akwai shi, sai a soke raƙumi sai a sha ruwan a wuce, ba ruwa. Ana nan, ana nan, a min ba'du ma kada yazigu, bayan kaɗan ya rage, wato yazigu qulubu fariqun minhum, wani ɓangare zuciyarsu ta darje daga bin manzon Allah, su koma gida su zanna saboda tsananin yunwa da tsananin kishirwa. Sun mata ba alaihim, sai Allah ya tabbatar da su, ya tabbatar da su ya karɓi tubarsu. Inna shi Allah ra'ufur rahimu, mai rangwame ne, mai jin kai ne bihim gare su. Taba.
وعلى ثلاثة الذين كلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رهبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه، وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Wa ala salasata, Allah karɓi tuban mutum uku, allazina kullifu, waɗanda suka ƙi zuwa yaƙin Tabuka, hatta idza laqad alaihim laralu, har ƙasa ta kunci, duk ƙasar duniya da ta kunci ba inda za su kai kansu, bi ma rahaba, duk da faɗin ƙasar duniya, wa laqad alaihim anfusuhum, rayukan suka musu kunci, wazanu suka tabbatar da Allah malja'a, babu mafaka, babu malaba mai lillahi daga azaba Allah illa ilaihi, sai dai a komo ga Allah. Ana na, ana na, a kwana a tashi, sun mata ba alaihim, sai Allah ya karɓi tuba gare su, sun liya tubu, ya ba su dama tuba don su tuba. Inna Allah, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala huwa tawwab, shine mai yawan karɓar tuba, rahimu, mai jin kai. To mu je.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, duk inda kuke mazan ku da matan ku, ittaqillah, ku ji tsoron Allah, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, ku ba saba ma Allah, duk da sabo ki kuna ganin shi dan ƙarami, ko da kuka ga ana samun wata fa'idar duniya ga saban Allah, ka ku. Kuma in kun tashi kasance, kun tashi tabbata, wa kunu, ku tabbata, ku kasance ko halin waya ko halin daɗi, a same ku ma sadiki ne tare da masu gaskiya fil imani, cikin imani da suka alƙawari. Bi an talzimu su duka, ku lizimci gaskiya ko min waya ko min daɗi, ko talauci ko wadata, ku lizimci gaskiya, ku rungume gaskiya, ku riƙe ta. Sai Allah ya ce
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مكمسة في سبيل الله ولا يدعون موضعا يغيظ الكفار ولا يدعون موضعا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
To, Allah madaukakin sarki mahalicin komai mahalicin kowa ya ce menene? Ma kana bai kasancewa bai yiwa la'alil Madina daga mutanen bindin Madina wa man hawlahum da waɗanda ke ƙauyukan Madina min al-arabi na daga larabawan ƙauye an ya takallafu su kwance su ki fita yaƙi a Rasulullah su ban manzo Allah ta yaƙin Tabuka. Wala riga bi amsum kada su karkata da kawunan su annabi su ga kan manzo Allah, wato ka kuɓutar da kanka manzo Allah ko an halaka ce shi halaka. Zalika wannan kwa tabbata bi annahum cewa su la yusibihum zama'un, wata kishirwa ba ta samun su, wala nasabun, wala wata gajiya, wala mamasatun, wala ta yunwa ta same su fi sabilillah wajen yaƙin ɗaukar kalmar Allah. Wala yad'una mawdi'an, ba su taka wata mataka ya gizu kufar wanda za su bakanta makafirai, wala yanaluna min aduwwin, ba samun wani abu daga abokan gaba nailan wata masama, illa kutiba lahum bihi amalun salih, sai Allah rubuta musu aiki kyakkyawa har ya kasu ga shiga aljanna. Inna Allah tabaraka wa ta'ala la yuri'u ajra muhsinina, Allah bai tozartar da lada take da zai ba masu ihsani. Menene ihsani? Ka bauta ma Allah kamar gashi kana gani, in ya zan baka gani shi to ka tabbata shi yana ganin ka. Sai Allah ya ce
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Wala yunfiquna nafaqatan, ba su ce da wata abinci zuwa sagiratan karama ko da kwa dabino ce, wala kabiratun ko babba, wala qada'una wadiyan, ba su yanke wani kwari bisa da tafiya, illa kutiba lahum zalika, sai wannan ya sa an rubuta masu lada, liyajziyahumullahu, dan Allah saka masu da asanu ma kanu ya'maluna. Kai abin da za a baka lada 50 a baka lada 1000 bisa mafi kyawun abin da kuka aikata. Kai abin da Allah zai baka lada 1000 ya baka lada 10,000. Ka gani ya danganta da yadda kake kallon Allah wajen aikin. Akwai sauran lokaci? To mu je sauran minti 3.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Wa ma kana lil mu'minina, bai kasancewa bai yiwuwa ga mu'minai liyanfiru su tafi zuwa ga yaƙi duka, kwai da kwarkwata don a ebe a ta wurin yaƙi. Falaula nafarun min kulli farqati, me za na ebe wata al'umma daga kowace cikin al'umma, kowace cikin kabila a hidda wasu al'ummomi minhum daga cikin su, a hidda ɗaya fatan wani group, wa makasa da baquna, wasu su ta yaƙi wasu kuma suna cikin gari. Li tafaqahu, in malamai ne su koya ma mutane addini, manoma su ta su yi noma a samu abinci, makera su kera ma mutane hauya da gatari da masabi da sauransu, kai duk masu ayyuka a ebe wasu masu ayyuka ciki da aji daɗin zaman garin. A gani wali yanzuru su yi wa'azi su azici mutanensu Allah zai na maka su waɗanda suka zauna don yin wasu aiki. Idza raja'u, in sun dawo ilaihim zuwa gare su, a gani la'allahu ko cewa su hazaruna su yi kashe su kunnon su jawo an yi amaluna ma yajibu alaihi, su aikata abin da ya zama wajibi gare su. Ina ganin sai mu tsaya nan ko? Wa ma kana lil mu'minin.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة.
Yawa to yawa to shi to shi kenan, to shi kenan.
Na za mu tashi ko kan
Eh, gashi nan.
na ka.
To alhamdulillah mun dakata a nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala saboda kaiwa gobe za mu dora inda muka tsaya. Abinda muka karanta daidai Allah shi ba mu lada, kuskure muna roƙon Allah gafara. Allah ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da kakannin kakanninmu da duk al'ummar musulmi maza da mata. Allah ka tara mu cikin gida aljanna da rahamarka. Muna roƙon Allah waɗanda ke fama da rashin lafiya maza ko mata na birni ko na ƙauye, gida ko asibiti, Allah shi ba su lafiya. Wanda suka bara addu'ar nan wanda aka sace ma yarinya an kai ta matsayin amarya ko an ce Allah ya kuɓutar da ita da ita da wani mutum wanda su biyu ne ko su biyu ne da mace da namiji, sai dai aka bar guda can wurin, shi ma Allah ya kuɓutar da shi. Yadda muka ci gaba da yi wannan addu'a Allah ya karɓi addu'o'in mu, to shi ma wancan mu ci gaba da yi mashi addu'a Allah shi karɓi addu'o'in mu ya kuɓutar da shi, da duk wanda ke tsare zulman Allah ya kuɓutar da shi.
Alhamdulillah. Sai a kawo, to Allah saka lafiya. Sai a kawo salati gaisuwa ga ma'aikin Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka zauna da mu lafiya.